Adamu Baba Impossible ya ce jama'a ba su fahimci bayanin da gwamnati ta yi a baya ba. A cewarsa, yau Litinin za a miƙa wa Gwamna Ganduje rahoto kan shirya muƙabalar.
Ai ba ce aka yi a mako 2 za a yi mukabala ba. Aka ce gwamnati ta ce a je a shirya cikin mako 2 a zo mata da rahoto. Duk kwamitin da aka kafa sun kammala rahoto, za a miƙa wa mai girma gwamna Litinin idan Allah ya kai mu. Daga nan ne bayan gwamna ya yi sitidin din rahoto ya kammala, zai sa ranar da za a yi. Amma su malamai a ɓangaren su sun yi shirin, ba shirin gwamnati ba ne. Amma shirin gwamnati, kwamitoci sun zazzauna da wanda za a gayyato daga wajen Kano an faɗe su, da waɗanda za a gayyato na cikin gida an gayyace su, da na tsaro da waye, duk an gama an kammala. Za a miƙa mai gwamna in Allah ya mai girma gwamna rahoto gobe. To nan sai mu saurari abin da gwamnati za ta ce. Ita take da ikon sa rana. Dama ba ta ce yau za a yi musabaka ba, ta ce ta ba da mako 2 a shirya. Ta kafa kwamiti, kwamitin kuma ya gama aikinsa.
Kamar mai sauraro zai so ya ji, shin waɗanne kwamitoci ne gwamnatin ta kafa a wancan lokaci?
A ba kwamitoci aka kafa ba. Kwamiti, ka san gwamnati ba za ta yi abu ba ai sai ta yi kwamiti don ya kawo mata rahoto, sannan ta duba rahoton ta yi wani abu. Ba kwamitoci aka ce an kafa kwamitin kaza an kafa, a'a. Kwamiti aka kafa wanda ya ƙunshi waɗansu jami'an gwamnati, kuma sun gama aikinsu sun kawo gwamnati, za su ba gwamnati gobe.
To ga wasu daga cikin malamai an samu sun fito suna cewa ba buƙatar ma gwamnati ta yi ita wannan muƙabala. Shin ya kuka ji da wannan, me matsayin gwamnatin Kano a kai?
A babu ruwanmu da wani malami dan ya ce kar a yi. Gwamnati abin da ta ce, wanda malamai suka kalubalanta ya ce a yi masa adalci, a ba shi dama ya tattauna da malamai. Gwamna ya ce na karɓi wannan, na karɓi roƙonsa, kuma mun ce malaman su zo a tattauna. To shi za mu saurari kuma wani dan ya ce shi kara tattauna, bayan ga wanda suka kawo ƙorafi watakila baya cikin su. Wanda suka kawo ƙorafi sun kawo an karɓa, wanda kuma ake ƙorafi a kansa shi kuma ya roƙa an karɓa, sai kuma wani ya fito ya ce kana yi.
To gwamnatin tarayya da rundunar sojin saman